Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Hira da wacce ta ci kawai 'yan shekara 8 wuƙa, wayar Ganduje da Masari ta fita kan haɗuwar Kwankwaso da Tinubu. Alamu na nuna 'yan APC na cikin zulumin makomarsu game da haɗuwar Kwankwaso da Tinubu, wanda kawai yanzu ba a san takamaiman abin da suka tattauna a cikin rufaffiyar ƙofa ba. Kamar yadda aka zata kuwa, kwatsam sai ga wani sautin muryar gwamnan Kano da Ibrahim Masari, wanda a baya shi aka tsayar a matsayin mataimakin Tinubu kafin daga bisani aka mai gurbinsa da Kashim, inda aka ji Gandujen na bayyana damuwarsa na yadda aka yi zaman ba tare da su ba. Haka zalika an ji Ganduje yana bayyana shi Tinubun in yana ganin Kwankwason ya fi cancantan zama madadin su shikenan dan an ga ba su da gwamnati da sauran maganganu da za ku ji, wanda aka yi sa'a Masarin yana kwabarsa da sai an ji abin da ya fi haka.
Alhamdulillah, ya Abuja.
Allah ga ta kamar iko.
To madalla madalla. Gari Kano ya cika da surutu.
Wasu na gaya maka maganar nan kace mun ba gaskiya ba ne ba zan ce. Na ce maka ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa. Kace wata maganar ma an yi ta ai sai kai ta mamaki ta ya za a yi kaza a yi kaza, ce maka to shi kenan na yi ka ƙyale.
Eh to ai ko da ma na yi da duk da ka zo ba abin da za mu iya yi wani abu ba kai.
Talk to him.
To ce da shi ne. Ai ba abin da zan iya cewa. Dan ina ganin Kwankwaso is his alternative for us, ai ba damuwa ai.
Kai da haka wannan ba za ta wannan kam kai ka san ba za ta yi kawai dai.
A tun da dai ba mu da dan ba mu da gwamnati.
Kuma saboda kai ai da za ka zo ran Alhamis dai ka ce ko.
Kuma saboda ita ne ma muka rasa gwamnati ne da
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. A dai magana kyauta ne da ka ko miki ka san ba kyauta maka ba. Kawai dai ka yi haƙuri sai ka zo.
Ai kamata yi in zai gan shi kamata ya mu ma ya kira mu. Ko ba gane ba. Ko symbolically.
Hakan da ka dai haƙuri. Ka yi haƙuri. Allah ya kawo ka lafiya.
Kuma shi abubuwan nan fa na Allah ne.
Gaskiya ne.
Duk wani calculation da yake yi.
A very wrong calculations.
Duk wani calculation da yake ba a nan take ba.
Ai ban nawa ba a nan take ba. Na gaya maka kowa zai ji tsoron hidimai.
Of course.
Kowa zai ji tsoron hidimai.
Kuma wannan mutumin nan ya suka yi da Jonathan. Jonathan fa aiki fa ba ya zo ya ba aikin ya nuna cewa kamar gwamnatin wasu corrupt da sauransu.
Gaskiya ne.
Kuma dan an hana shi corruption din ne ma fa.
Na eh.
Ba wai dan his green ba ne.
A me ka magana green alaji. Ai maganar kyauta dai ba kyauta ba, amma dai kai haƙuri ka bari dai sai ka zo. Mun fara magana da da shi gaskiya, ya kira ni muna magana da shi, ni ce mishi kafin ma magana da kai nake to tsakani ga Allah Mr. President ba kyauta ba. Ce mani wata baya da wannan again. In ce gashi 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 gashi. Ya fara mini explaining ga yanda aka yi, ga yanda aka yi SLS ne ya yi waye tsaro shagori waye kaza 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 da ce to ya kira ka yi magana da kai, ya ce bai ba. Ya ce mashi yana ganin waɗannan abubuwan sai anyway sai dai ka zo ka san magana waya yadda take. Allah ya kawo ka lafiya. Ba dai kai dai kai shiru yadda kai gwada maturity in ka don sai anything kai shiru ka rabu da abin nan.
Labarin kuma da security suka bani, eh, wai suna so a yi scuttling wannan shari'ar.
Eh, dan akwai wannan game plan din, amma dai wannan ai kai kuma kaga ai ba ikon shi ba ne ba. Ikon ka ne ko?
Tun da yake ina riƙe abin da yake mana rikon sa kai na kashi.
An san da Allah ka bari ka nemo wannan magana, na ga ma ba magana waya ba su da kyau, ka ne bari gobe idan ka zo jibi. We'll sit down kamar yadda muke mu zauna mai waɗannan maganganu an za mu kira shi. Saboda da Allah. To, yawwa sai mu zauna in ta kama daga baya kuma sai mu kira shi.
Shi yaushe zai dawo ne?
Wallahi gaskiya ban sani ba. Ban sani ba wallahi. Dan ɗazun ma ni kusan kamar dai mun yi maganganu haka ba dai daɗi haka ji ma dai. I show him my anger.
Game da abin da tattaunawar ta kunsa, kawai yanzu ba a ji ta bakin Kwankwaso kan abin da tattaunawar ta kunsa ba. Sai dai jaridar The Cable ta tsegumta yadda zaman ya gudana, wanda ta bayyana ta yin aiki tare Tinubun yau Kwankwaso da Sunusi Lamido Sunusi.
Tattaunawar da jaridar The Cable ta fara tsegunta yadda ta wakana a birnin Paris ta zama wani babban labari da ya karaɗe shafukan jaridun Najeriya. To sai dai bayan rahotannin sun labarta yadda tattaunawar ta kasance, tuni 'yan jarida suka shiga aikinsu na zakulo ainihin abin da ya faru. Da fara dai, hotunan sarkin Kano na 14 Muhammadu Sanusi na biyu tare da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne suka karaɗe shafukan sada zumunta, wanda aka ce sun haɗu ne a birnin na Paris ranar Litinin. To sai dai kwatsam a yammacin ranar Talata, jaridar The Cable ta wallafa labarin da ke cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wata ganawar sirri ta tsawon awanni 4 a tsakanin shi da shugaban ƙasa mai jiran gado Bola Ahmed Tinubu. Kuma bayanai sun ce Tinubun ya nemi Kwankwaso ne don a yi aiki tare a gwamnatin shi da zai fara jagoranta daga ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023 da muke ciki. To sai dai bayan fitar labarin, an shiga laliban menene ainihin abin da tattaunawar Kwankwason da Tinubun ta kunsa, kuma ko da kafar yada labaran Turkiyya ta TRT Hausa ta tambayi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kan abin da tattaunawar ta kunsa, sai ya ce zai yi ƙarin bayani a ranar Alhamis mai zuwa. To amma wayewar garin ranar Laraba, sai jaridar Daily Trust ta ce ta samu ƙarin bayani daga majiya mai ƙarfi wadda ta bayyana mata yadda tattaunawar ta wakana. Majiyar ta ce tattaunawar an yi ta ne har hawa uku, inda da fari Tinubu ya tattauna da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kan yadda za su gudanar da gwamnati tare, ya kuma yi masa tayi ya zaɓi kujera ɗaya a cikin ministan ilimi ko kuma ministan noma. Sai kuma tattaunawa ta biyu wadda shugaban ƙasa mai jiran gado Bola Ahmed Tinubu ya yi da sarkin Kano na 14 kuma tsohon gwamnan babban bankin ƙasa CBN kan yadda shi ma zai bada gudunmawa wurin tafiyar da gwamnati a ɓangaren tattalin arziki, kasancewar shi ƙwararre a wannan fanni. Sai kuma tattaunawa ta uku wadda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi da sarkin Kano na 14 Muhammadu Sanusi na biyu, wadda babu cikakken bayani kan abin da Kwankwason da sarki Sunusi suka tattauna. To amma tun bayan samun nasarar jam'iyyar NNPP a zaɓen gwamna a Kano, akwai batun nan na rushe ƙarin masarautu da gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya ƙirƙira, da ba kiraye-kirayen da wasu ke yi na dawo da sarki Sunusi na biyu kan karaga. Wannan tattaunawa da Tinubu yayi da manyan jagororin Kano, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma sarkin Kano na 14 Muhammadu Sanusi na biyu, tuni ta fara ya mutsa hazo a siyasar Kano da ma Najeriya, inda mabiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso suka fara murnar su a fili dangane da wannan take-taken yin maja tsakanin jagoran nasu da Tinubu, yayin da 'yan adawa suka ce daman an jima ana zargin Kwankwason na yi wa Tinubun aiki a fakaice. Wannan dambarwa na faruwa ne yayin da ya rage ƙasa da makonni 2 a rantsar da sabuwar gwamnati a mataki na ƙasa da jihohi a Najeriya tun bayan zaɓen shekarar 2023 da ya gabata. Tuni dai masu bibiyar lamura kamar Aminu Rabi'u Kano ke fassara wannan tattaunawa da Tinubu ya yi da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin wasu matakai da yake ɗauka don kaucewa kuskuren da gwamnatin su ta APC ƙarƙashin shugaba Muhammadu Buhari ta yi a baya.
Kuma shi kaga kamar shi Bola Ahmed Tinubu, inda na fuskanta, wato ya fahimci matsalolin da suka auku a 'yan shekara 8 a gwamnatin su ta APC ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Buhari. So yana so ya ga cewa inda aka samu kuskure an gyara, inda kuma abu ne mai kyau za a ci gaba da yinsa. So ɗaya daga cikin kurakuran da aka samu, kamar akwai wanda Buhari ya mulki da su, ana ganin ba ƙwararru ba ne ba, ko kuma kowa san kansa yake bi. To shi yasa yake so ya haɗa kan mutane wanda suke jam'iyyarsa da kuma wanda yake ganin ƙwararru ne, masana, kuma za su taimaki wato mulkinsa da ƙasa gaba ɗaya domin a samu ci gaba. Zai kawo su wato inuwa ɗaya domin a ga cewa ƙasar nan dai ta samu ci gaba.
Yanzu dai hankula sun karkata kan ƙarin bayanin da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce zai yi kan wannan batu a ranar Alhamis, domin jin cikakken bayanin yadda ta wakana tsakanin shi da Tinubu a wani salo na waƙa daga bakin mai ita tafi daɗi. Karibullahi Abdulhamid na Madobi, Premier Radio.
A nan kuma wani labari ne mai taɓa zuciya ne da wata mata ta cika wa 'yar makwabciyar ta wuƙa a ciki, inda ta bula tun daga ɓarin dama har zuwa ɓarin hagu na cikinta. Allah ya nufa da sauran numfashinta. Ba don komai ba sai dai tana zargin mahaifin yarinyar yana zuga mijinta ya ƙara aure. Daga bisani matan mai suna Fatima ta ranta a nakare, wanda sai daga bisani aka samu damar kamo ta, aka kuma gurfanar da ita a gaban hukuma.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar na jihar Kano. Idan za ku iya tunawa, za ku ga wani faifan bidiyo yana yawo na wata ƙaramar yarinya 'yar kimanin shekaru 8 wanda aka caka mata wato wuƙa a cikinta. Alhamdulillah, a wannan ranar 14 ga watan 5 na wannan shekara ta 2023, mun samu wannan rahoto akan cewa an ga wata yarinya A wani kango an caka mata wuƙa a cikinta, wato a Kureken Sani, ƙaramar hukumar Kumbotso a nan jihar Kano, inda yarinyar take kuka sannan kuma jini yana fita daga jikinta. Wannan ba rahoto ne mai daɗi ba. Bayan samun rahoton nan, an yi sauri an garzaya da ita babban asibitin Malam Aminu da ke cikin garin nan Kano, wanda kuma a lokacin aka kwantar da ita, wato aka fara yi mata aiki. Haka zalika kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da faɗa da cikawa, ya ba da umarnin a yi duk abin da ya kamata na ganin cewa an tattara bayanai, bayanan sirri da kuma sauran dabaru na aiki, musamman amfani da na'urorin zamani, ganin cewa an kama wanda suka yi wani aika-aika. Dama ita wannan yarinya mai suna Sharifa Usman, yar kimanin shekaru 8, ta ba da bayani akan cewa an ɗauko ta ne daga unguwar Gadon Ƙaya, wata maƙociyarsu, wadda bayan ta ɗauko ta mai suna Fatima, ta kai ta tun daga Gadon Ƙaya, ƙaramar hukumar Gwale, ta tafi da ita Mariri, inda kuma ta kai ta can ta yi yunƙurin ɗaukar wuƙa ta caka mata a wuya, ta yanka wuyan, sannan kuma daga nan ta ɗauki wuƙar ta caka mata a ciki, wuƙar ma ta makale a ciki din. Tun daga nan hankalin ya tashi, wanda tun daga lokacin nan wato bacci ma baya yiwuwa sosai, ganin cewa wannan aika-aika da aka yi wannan mata bata zo hannu ba, wanda alhamdulillahi gashi an kai ga nasarar kamuwa wannan mata, wanda kuma gata za ku ji daga bakinta me da me wato ta aikata. A kina jina?
Eh.
Menene sunanki?
Fatima.
Fatima wa?
Salisu.
Shekarunki nawa?
20, 35.
Na?
35.
A ina kike da zama?
Gadon Ƙaya.
Gadon Ƙaya. To ba mu labari tun daga farko, me ya faru da wannan yarinya da ke?
To, ni dai yarinyar nan kawai dai ina zargin dai babanta yana zuga mijina dai akan ya aure kawai dai.
Na?
Shi ne. Ina zargin, ina tunanin babanta yana zuga mijina kamar ya yi aure, shi ne kawai ya sa.
Ya aure ko ya ƙara aure?
Ya ƙara aure.
Ku nawa ne a gidan?
Ni kaɗai ce.
To ya kika yi da kike wannan zargin, me kika yi?
To shi ne dai kawai na kiranta na ce ta zo ta raka ni, da ta zo ta raka ni.
Ina ta raka ki? Ki ba mu labari a me kika ɗauke ta, ya kika yi, wadda dabara kika yi?
Mariri. Sai na kama hannunta na ce zo mu je Sharifa, sai ki raka ni, ta ce inda da muka taho kawai sai na sayi wuƙar, sai na caka mata a cikinta da muka zo Mariri.
A ina kika kai ta, cikin me kika kai ta?
Cikin sabon gininnika ne haka. Irin baƙuwar unguwar nan.
To ina da ina kika yanka mata wukar?
Sai ni daman cikin ne ni ya caka. To sai kuma sai na sa da ta tare, sai na sa a wuyanta saboda yadda ta ɗauke hannunta, da ta ɗauke sai na dawo cikin na caka, to kuma ma har wuyan ma ya yanka. Amma dama asali ni cikin ta nan.
To da kika cika a cikin, ya wukar ta yi a cikin?
Sai ta tafi za ta sai da ta kusa fitowa. To ban san a lokacin da in dai ba a gigice nake ba, ba ta fito ba.
Ita wukar kenan.
Eh, daga ƙarshe sai na ganta dai kawai a waya a waje. To ban sani ba ko na gigice ne, amma da alama dai ni a lokacin gaskiya bata fito waje ba. Ta je kusa fitowa, ta ɗago fatar amma bata ɓullo ba.
To daga nan bayan kin yi wannan aika-aika, me kika yi kuma daga nan? Ina kika tafi?
Sai na tafi, na zo nake neman mota zan hau. Ni ko ba ni da kuɗi lokaci.
Ina za ki?
Kawai ni ko ina ma zan tafi. Dama na ce zan tafi.
To amma ina kika gudu?
Sai na tafi can wajejen garinmu, amma ban ƙarasa garin ba.
Ina ne garin naku?
Dungulmi.
A ina kenan?
A Jigawa.
Me yasa baki koma gidanki ba da ke wannan abu?
Ban koma ba. Da zan koma sai na fasa, na ce bari kawai ma.
To ke yanzu an tambaye ki, me ya kai ki aikata wannan aika-aika, me ya dalilin ki?
Kawai dai tsautsayi.
Eh?
Tsautsayi.
Sosai. To wani zai ce gaskiya anya kuwa wannan wanda zai aikata wannan abin rashin imanin yayi yawa. Saboda kishiya?
Haka ne.
Eh?
Za a faɗi haka ne tunda an yi.
To kina shaye-shaye ne ko bakin miji ko bakin iyaye, ko kuma a'a wani zai ce ma baki da hankali ne?
Eh, ina dai da makarai haka, amma haka.
Eh?
Ina da haka kaina da makarai.
To a baya an taɓa kai ki asibiti?
Eh, an kai ni asibitin Dawanau.
Sau nawa?
Sau ɗaya.
To kafin aikata wannan aika-aika, kin taɓa yin irin wannan abin ki ce za ki ɗau wuƙa ki yanka wani ko wani abu makamancin haka, ko ki ɗau sanda ki buge wani?
A'a.
Ba ki taɓa yi ba? To ke me kai ki ga yin wannan?
To, sharrin sheɗan ko?
Eh?
Ikon Allah.
To ke kishiya ce ba kya so?
Kawai dai ganin yana ana cikin yanayi kawai yasa sai na ga kuma ko mutum ba ya niyya da kansa ba, bai kamata ana cewa sai yayi ba, ana tunani.
To kamar yadda kuka ji ta faɗa dai, yanzu haka tana babban sashen binciken manyan laifuka A nan Bompai, wanda kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda ya sa an ajiye ta wato a ɓangaren kisan kai, wanda kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar a gaban kotu. To ga mijin nata ma muna tare da shi, zan ɗan yi masa tambaya a taƙaice, saboda kun ga ta ikirarin cewa wai abokin nan baban yarinya can wato yana zuga shi zai ƙara aure. To bara mu tambaye shi, shin da gaske akwai wannan ƙarin auren ne ko ya abin yake? To a malam, za mu ɗan tambaye ka a taƙaice, ka ji abin da matarka ta faɗa?
Eh, na ji.
To me gaskiyar wannan magana ta faɗa? Ita wai ta ce saboda ana zuga ka ne za ka ƙara aure shi yasa ta yi wannan aika-aika.
Ba gaskiya ba, ko ƙamshin gaskiyar babu. Ni ban tashi ƙara aure ba.
To me wannan magana ta ina ta fito? Shin dama ta taɓa gaya maka me tsakaninta da abokin naka?
Daman tana faɗa. Tana cewa ana so a ziga ni in ƙara aure.
Wa kenan zai zuga ka?
Da shi Usman ɗin da sauran abokanaina da sauran waɗanda muke gaisawa da su.
Ya ka ji a ranka da ka ji ta aikata wannan aika-aika?
Ai abin gaskiya ba zai misaltu ba. Ba zan iya baka misalin cewar ga abin da na ji ba, saboda rashin daɗin ban taɓa jin irinsa ba.
To yaya magana ƙara auren, akwai ta ne ko babu ne?
Eh, zan iya cewa akwai ta in Allah ya kawo, amma a yanzu dai babu.
Allah ya kiyaye.
Amin.